Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Madubin Rayuwa. A inda muka tsaya a wancan satin akan haƙƙoƙin shugaba akan al'ummarsu. Ku biyo mu domin jin ci gaba da shirin namu. Haka kuma, kamar yadda kowa ya sani cewa Ubangiji mahaliccin kowa da komai baya yin zalunci, kuma yayi hani a yi zalunci. Don haka ba zai yafe haƙƙin bayinsa akan dukkan wanda ya zalunce su ba. Lallai sai ya zartar da sakamako irin nasa akan kowane azzalumi. Na ɗaya, idan shugaba ya gaza sauraron koke-koken talakawansa don ɗaukar matakan magance su. Na biyu, idan shugaba ya gaza kaucewa karɓar cin hanci da rashawa don ba da wasu ayyuka na musamman. Na uku, idan shugaba ya gaza zartar da hukunci akan masu laifi saboda wata dangantaka da take tsakaninsu. Na huɗu, idan shugaba ya gaza kaucewa saɓawa mahaliccinsa saboda wata irin ɗabi'a wanda zai cutar da addininsa da mutuncinsa da al'ummarsa, kamar shan giya, zina, luwaɗi, da maɗigo, da sata da makamantarsu. Da wuya idan mutum ya zama mai hakkewa irin waɗannan abubuwa, in ya samu shugabanci ya iya tsaida adalci ga talakawansa. Duk wanda ya halarta wa kansa abin da Allah ya haramta masa, babu tantama ya fita daga da'irar addinin Musulunci, wato ya tabbata a matsayin kafiri kai tsaye. Don haka zaɓen wannan a matsayin shugaba tabbas hatsari ne babba, domin zai jefa al'ummar Musulmi a cikin tuhuma da munafurci a wajen Allah a ranar gobe lahira idan mun je. Don haka sai mu yi hattara, haka kuma talakawa su kauce wa zaɓen mutum mai irin waɗannan halaye da ɗabi'u a lokutan zaɓe masu zuwa, don gudun faɗawa cikin haɗarin al'amarin da ba zai kai su mafita don gobe ba, duniya da lahira. A nan zan dakata, ku biyo ni a sati na gaba domin jin ci gaban shirin Madubin Rayuwa. Tare da ni Rahama Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance.
We are active 24/7.